Assalamu alaikum. Yauwa, yadda ake P2P a Bybit. So da farko idan mutum ya zo, abin da ya kamata ya fara duba shi ne zai duba asset ɗin shi. In ya shiga asset ɗin shi, sai ya duba ya ga kuɗin nasa ina yake, a funding yake ko kuma a wannan Unifi trading ɗin yake. So ake kuɗin ya kasance a funding. Ma'ana ko ka turo coins ka sai da shi, to ya zamto dai cewa kuɗin yana wannan. In yana nan ne, za ka yi transfer ɗinsa, ka taɓa transfer. Sai ka sa from Unifi trading ɗin nan to funding. Sai ku mai da Unifi ya zama a sama, funding a ƙasa. Yadda za ku yi, sai ku taɓa wannan tsakiyar, sai ku juya shi. Kun ga Unifi, from Unifi trading ɗin nan to funding account. Sai ku zo dala, sai ku sa adadinta. Amma duka ne, sai ku taɓa, sai ku danna confirm. To kuɗin zai koma funding wallet kamar yadda kuke gani a nan. To in ya koma, sai ka zo ka taɓa home, sai ku taɓa home ɗin nan, sai ga P2P za ku taɓa. So idan kun shiga P2P, gashi nan yana ƙoƙarin ya buɗe mana. So bari dai ya buɗe ku gani. Yauwa. So gashi nan ya buɗe. So za ku ga akwai buy, akwai sell. In siya za ka yi, za ka shi danna buy. In saida za ka yi, za ka danna sell. So zan yi bayani akan sell ne. So akwai inda ake idan kai sabo ne, yadda aka saita account ɗinka, za ka je saboda in ka tashi saidawa a sama kuɗin account ɗinka. So za ka je, za ka taɓa nan, sorry. Za ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku, zai wannan zai kawo maka wannan. Za ka sa taɓa user center. Ya kawo muku user center. So zai ɗan wannan. So za ku taɓa wajen payment methods ɗin nan. Za ku taɓa. Ku daga taɓa. So gashi yana ta wannan. Ina so in nuna muku yadda za ku yi adding ɗin account ne. Ku sa account number ɗinku. Idan kun yi adding ɗin account ɗinku, yadda ko da ka sayar dala, wannan account ɗin shi za su sama kuɗinka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa PalmPay. Eh, nan ma dai duk dai PalmPay ɗin ne. So zan iya adding ɗin account ɗin sama da ɗaya. So kun tashi kun zo nan, ku da yake ba ku saba, ku sa adding account method. Sai ku zaɓi wane banki ne, ku sa account number ɗinku da sauransu. Kamar misali, bari dai mu shiga dai account za mu sa. To dama already bankin sai ya zamto naka ne. Ba yadda za a yi kana da account sunana Usman, in ce zan yi amfani da account ɗin wani zan wani. Dole sai dai account ɗinka. Shiyasa suka ga sunan nan gashi mun san fara if your identity information is incorrect or idan account ɗin da ka sa ba sunanka ba ne ba, so ba zai wannan ba. Sai ka zaɓi banki, sai ka zo account number, sai ka zo branch. Idan Opay ne, za ku sa online banking. Kun gane? Idan Opay ne, so ga bank name, sunan bankin za ku sa Opay. Wajen wannan to ku yi amfani da PalmPay ko Opay saboda shi ne wanda da an turo kuɗi ba delay za ka wannan ganin kuɗinka. Su ragowar bankunan za ku ga cewa idan an sa kuɗin akan ɗan samu delay na mintuna. To shi kuma P2P nan baya son delay, musamman mutum ya sai abu yana so ka saka mai, maybe yana uzuri, yana so ya amfani da abin shi. So yake da zarar ya biya ka kuɗinka, ka je ka saka mai. So in kuma banki ya zamto aka samu matsala, kuɗin sun yi delay ba su yi ba, kun ga kai ba za ka saki ba, shi kuma zai ji ba daɗi da sauransu. Shi ne ake amfani da online banking irin su Kuda, Moniepoint, Opay, PalmPay da sauransu. So bayan ka yi adding ɗin account ɗinka, to ka zo sai ka zo kasuwa kamar yadda kuke gani. Ina so mu dawo baya ne. Yauwa. To tunda saida zan yi magana kan saida, sai ku taɓa sell. Shi nan. So kun ga ga wani za ku ga 1,300 ya danna. To wannan gashi nan ineligible gashi nan, so nan ba ku yi la'akari da shi ba. So za ku gani, to sai kun yi ƙasa. Sai kun ga wanda ya sa buy, ya sa sell kai. Yauwa, gashi nan kun gani. To amma me limit ɗin shi gashi nan, quantity, adadin da za ka iya siya shine na miliyan 2. Sai za ka iya siyan na miliyan 2 shine za ka saida kai. Idan dalar ka ta kai ta miliyan 2 shine za ka saida masa, zai siya kan 1,670.
So wasu suna la'akari da wannan farashin a matsayin farashin dala. In kana so ka san asalin farashin dala na kuɗinka, yanzu misali zan yi P2P ɗin dala 20. To sai in lissafa in ce to dala 20, dala a misali tana kan 1,600. 600 sau 20, to zan iya cewa to zan bar shi kamar 35,000 ma misali. Sai ka zo ka wannan. Amma ka samu calculator ka lissafa, ka buga dalar taka akan 1,600 sau adadin da kake so ka saida. Misali ina so in saida guda 20, sai in buga in ce sau 20, 600 sau 20, abin da ya baka ka zo nan amount ɗin nan, sai ka taɓa amount ɗin nan. Sai ka taɓa amount. Gashi nan ina ta ƙoƙarin taɓawa, sai ka sa wannan kuɗin. To ni kawai zan sa 30,000 da wannan, ba buga ne ba dai, kawai dai ina kintata ne kawai 30,000 da shi, sai ka danna confirm. So amfanin wannan shine idan ka sa adadin, shine waɗanda suke so su sai dala a wannan adadin su za a kama su. Sakamakon wancan za ku ga na farko sai dalar ka ta kai ta miliyan 2. To kun ga ko ai akwai wannan. To amma yanzu in kai sa amount ɗin da kake so ka saida, sai ka ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa. Gashi nan dai muna ta yin ƙasa. Yauwa. To abu na farko da aka yi la'akari da shi shine akwai rate, wannan percentage ɗin ya zamto cewa aƙalla ya kai 90, daga 95 zuwa 100. In ya ƙasa da 95, so kada ku saida masa. Sannan ya zamto ya yi order da yawa. Kun ga wannan na farkon ya yi order 5,899. Ga percentage ɗinsa shine 98. Kun ga ba shi da matsala, za mu iya saida masa. So ga wani lambu nan, gashi nan ya yi order sau 100. To ya zamto wanda za ku saidawa order da yayi ta wuce 1,000. Kun ga wannan 700 ne, amma gashi nan percentage ɗinsa ba shi da matsala. Shi ma za a iya saida masa, amma ya zamto ya yi order da yawa. Ba wai sabo ba a zo ana ta wannan. So kun ga wannan shi ma ya yi sau 5,000, ga 99%. Kun ga wannan ba shi da matsala. So wannan rate ɗin ana ba da shi ne yayin da kuka yi kasuwanci da mutum ka saida masa. To in mutum ya ma delay ko ya ma wani abu na rashin jin daɗi, to za ka ba shi percentage. Ka gane? Za ku zo, za mu zo wajen za ku gani. To wanne ne ake ba da adadin wannan? Kun ga wannan gashi 92, ya yi order sau 1,078. So haka suke, ga su nan kowa ana ba shi rate na wannan ɗin yadda yake mu'amala da mutane. So yanzu bari mu, na farkon nan yana siya, kun ga 1,668. So za mu danna sell, zan saida masa. So in ya kawo mu nan, so nan with crypto ga with fiat ɗin nan, wannan na kuɗi misali dala 30 da kaza. So amma ku zaɓi wannan. To dalar mu gashi nan mu sa in duka ne, in ba duka ba ne sai ka sa. Za ka son sa duka. So kun ga na ɗan yi mistake wajen sa wannan adadin. So dalar ba ta kai ta 35,000 ba, kun gane? So dama na gaya muku ban buga ba dai, kawai na kintata ne. So bari in mai da shi ya koma 30,000 kawai. To na confirm na ji gyara shi. So saboda dalar ta ba ta kai ta 35,000 ba, kuma waɗanda masu siyan daga ta 35,000 suke buƙata. To kun ga cinikin bai taɓa yiwuwa ba tunda bani da wannan adadin ta 35,000. So amma yanzu na gyara. So sai mu koma. Shi mun koma muna ɗaliban wanda yake da baya yauwa. To in ka zo za ka fara lissafi. To ga wannan shi ma 97 na CD, P na CD. So ga wani Bahaushe, amma shi percentage ɗinsa gashi nan 94 ne. Ga lambu. So na fi so in saida wa Bahaushe. Dai su ma lokacin 'yan iya ne sukan ba mutum wahala. To amma yanzu bari in zaɓi, to lambu ban sani ba ko Bahaushe ne. Bari in zaɓi, so kai lambu sai hankali. To ga wannan 99, ba shi da matsala, kawai sai mu danna sell. Yauwa, wannan gaya muku sai ku bar shi a with crypto ɗin nan, sai ku sa all. Gashi nan abin da zai I will receive, zan kuɗin ya kama 33,374. To sai ka zo method ɗin nan, dama na gaya muku za ku iya sa account sama da ɗaya, sai ka zaɓi wani banki kake so. In ka sa bankuna da yawa, sai ka zaɓi wani banki ne. To ni na ce ga su nan guda biyu duk iri ɗaya ne dai, duk PalmPay ɗin ne na manta na sa guda biyu. So Opay nake so in sa, na sa na ƙara adadin ɗin PalmPay. To sai in sa confirm, na zaɓi wani account nake so a samun kuɗin, sai in danna sell.
To kun ga wannan delay ɗin da na yi na tsaya muku bayani, to mai siyan ya riga ya canja price. To dole dai in ƙara duba wani mai siyan. Saboda haka ana so a yi ne da sauri ne, da in ba haka ba kana cikin yi mai siyan zai iya canja price ko kuma ya wannan. To yanzu dole sai mun ƙara zuwa mun nemo wani. To ban sani ba ya rage farashin ne ko ya ƙara, amma ba ruwan mu da shi. Za mu duba wani ne mu gani. To bari mu sayar da wannan Leo Pro Prosper ɗin nan. Gashi za mu taɓa sell. Already mun yi wannan, mun zaɓi banki, za mu taɓa all dala 20 ɗin, sai mu danna sell. Gashi nan da yake ban yi delay ba saboda ban yi bayani ba. Gashi nan. To in ya kawo ku nan wajen nan contact buyer ɗin nan, mai siyan za ku iya magana da shi ta nan. Za ku iya magana da shi ya searching. Gashi nan za ku magana drop your, ya ce gashi nan "Drop your phone number, payment can come from your business account or any of my personal account. Trade with me only if you are ready to pay after payment confirmation." So gashi na ce ka sa mai lambar waya. Abin da yasa suke cewa ku sa lambar waya saboda ko da sun ta sa ma kuɗi baka saka musu ba, ka yi delay, to za su yi contact ɗinka, za su kira ka su ce lafiya baka saki ba da sauransu. To shi ne suke buƙata daidai ko da baka ba su lambar wayar ka ba, akwai yadda za a yi su ga information naka, zai su ga lambar wayar taka da sauransu. So amma dai sukan so ka tura musu lambar waya ne saboda wannan. So sai abu na biyu, ga kuɗin da za ka karɓa. Idan an tura kuɗin sai ka je bankin ka, in OPay ne ka je, in PalmPay ne ka je ka tabbatar da adadin kuɗin da ya tura ma. Ka tabbatar sannan za ka zo ka saka mai. So ga farashin nan, ga adadin nan, ga sauransu. So yanzu aiki ya rage nasa shi mai siyan. Kai yanzu in kai haka shi kenan, za ka jira kuɗin ka ya shigo ne, ka tabbatar da kuɗin ka sai ka zo ka saka mai. Yanzu so inda siya ne shine za ka yi wahala. Za ka zo copy account number sa, za ka zo copy wannan ɗin da suke badawa, wannan order number da sauransu. Za ka je ka yi payment, za ka screenshot na payment ɗin za ka zo ka tura mai. Amma kai in saida ne kai ba ruwanka, da ka zo wani matakin kawai za ka fita ka cigaba da harkokinka. Har sai sanda ka ji kuɗinka ya shigo, ka je ka tabbatar 33,380. To a sannan ne za ka je ne ka wannan, za ka je ka saka mai da order. Gashi nan release. Shi yanzu in ya je ya biya ya tura ma kuɗin, akwai inda zai je ya taɓa alamun cewa ya biya ma. To sai nan wajen ya buɗe. To shi ne za ka yi mai release ɗin wannan dala ɗin. So amma yanzu har yanzu bai yi wannan ba, bai je ya biya ba. So ga time kusan rabin awa shine time ɗin da in bai biya ba wannan order za ta yi cancel. Za a yi cancel ɗin order. Kun gane? So saboda haka wasu sun so mugunta sai su ƙi sakan ma. Bari in tura mai lamba wani akan rashin tura lambar wayan nan sai ya ƙi sa kuɗin. Gashi na tura mai lambar wayata. So wasu akan wannan lambar waya wannan. So nan ya so yi ma mugunta idan sai ya ƙi sakan ma kuɗin har sai rabin awa. Kun ga rabin awa ai da wannan. To wani sai ta jan ka. Sai time ɗin ya kusa gab da gab, ya kusa saura minti irin 5 ɗin nan ko 3, sai sauri ya sa ma kuɗin. So lallai sai ya ɓata ma rai. To saboda haka mutane sai wannan mutum yana sauri ne, kana buƙatar kuɗi to sai dai ka yi haƙuri. Saboda mutanen ne kowa da irin wannan. Wani maybe yana can yana wani uzurin ne kuma ka sa mai order kana so ya sa ma kuɗinka, to hankalinsa yana can wani wajen daban. Sai sanda hankalinsa ya wayo. Saboda haka yanzu zan tsaida bidiyon. In ya sa kuɗin zan wannan sai mu ci gaba da sai mu ɗora daga inda muka tsaya. So ina fatan dai kuna ganewa. So abun ba shi da wani wahala. Na siyan ma zan zo in yi bidiyo a kai. Saboda akwai wanda suke buƙata su sayi dala to amma su rasa yadda za su wannan. So kuma dai ka fahimci yadda ake saida gaskiya, siyan shi ma siyan ma ya ɗan fi wannan gaskiya. Shi ma zan yi bidiyo a kan shi saboda siyan ne za ka je ka yi payment, za ka yi kaza, za ka yi kaza. So yanzu za mu ci gaba da harkokinmu. Zan tsaida bidiyo in ci gaba da harkokina. Idan ya sa kuɗin zan dawo da bidiyon in ci gaba da yi mana bayani ku ga yadda za mu ƙarƙare da wannan bawan Allah. So shi ne. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan ya turo kuɗin. Gashi nan 33,380.
So za mu je mu ga order, sai mu koma in ya sa kuɗin, sai mu shiga P2P. So gashi nan P2P na buɗewa. Rashin ƙarfin network ne baya yi sosai. So in ya buɗe, in ka shigo, to inda za ka ga order nan, za ka zo ga nan ya sa ma wayar ma notification, sai ka taɓa. To ga order, sai ka taɓa ta. So kun gani, gashi nan ya fito release. So sai ku taɓa, sai ku dot a nan, dot a nan, sai ku taɓa release now, sai ku taɓa acknowledge ɗin nan. To za su buƙaci Google Authenticator, sai ku je ku ɗauko Google Authenticator ɗinku, ku je ku kwafo shi, sai ku sa. Gashi nan ya yi. To gashi nan an saka mai order sa. Yanzu abin da ya rage, kamar yadda na gaya muku, wannan percentage ɗin yadda ake ba da shi, za mu shiga leave a review ɗin nan, za ku taɓa. Idan mutum ya muku abin arziki bai wahalar da ku ba, sai ku zo ku ba shi wannan. Shi nan sai ku taɓa leave a review ɗin nan, sai ku taɓa shi. Ka taɓa shi, ga good and bad. In ka sa mai bad, to percentage ɗinsa zai ragu, wannan percentage da ake dubawa a ga mutum wannan. In ka sa mai good, yau percentage zai ƙaru, za a ba shi wannan. Ya danganta ne yake trading, yadda mutane suke ba shi wannan. Sai mu taɓa good. Gashi nan za ka ɗan iya rubutu ma a kai. Gashi nan good rate, fast response, gashi nan za ka iya nan ga dama kawai za ka iya bar shi a good ɗin nan kawai ka mai confirming. In kana so ka ɗan mai yabo dai haka, ko kuma ka sa mai fast wannan kamar haka. Gashi nan sai ka ɓoye kanka yadda mutane ba su san waye, ba su gan ka ba. Amma su ga cewa gashi nan ka mai shaida ta ƙwarai kuma ka faɗi ga yanayin yadda yake wannan yana fast respond. Yauwa, da an je siya yake responding ɗin mutum ya in kuɗi ne ya tura ma da sauransu. Duk dai ni ma ɗan mun delay, amma dai na so nuna muku yadda abin yake ne, sai ka danna confirm. In kuma bai ma wannan ba, ka iya taɓa bad. Gashi nan slow, ma'ana yana slow, in ka je siya ko saidawa yana ɗaukar lokaci. Gasu nan dai abubuwa. To mun ba shi wannan dai ba dan halin shi ba, sai ku danna confirm. Shikenan an gama. Ka gama order ka, shikenan kuma yadda abin yake. So wannan shine yadda ake P2P. In mutum bai abin da mutum bai fahimta ba, zai iya yin comment, zai iya wannan tambaya comment ko kuma wannan. Insha Allahu zan ba shi amsa. So ina fatan ku wannan. So insha Allahu bidiyo na gaba zan yi bidiyo akan yadda ake siya. Wannan yadda ake saidawa ne, ba shi da wani wahala kamar yadda na gaya muku. In kun je wannan matakin kawai za ku ci gaba da harkokin ku ne. Ku jira mutum ya sa muku kuɗi, sai ku je ku saka mai. Siya ne a nan ake kwafe kwafe ake wannan, kuma mutum ya ba hankali kada ya je mistake. Dan ka sake ka rage ₦1, to za ta iya dawo ma matsala. Za ka tura mutum 1,000, ka tura mai 999, to in ya ga dama kan ƙwandalan nan, to za ku yi ta wannan da shi. Za ku ta kai ruwa rana da shi. In ya ga dama ya ƙi saka mai har sai ka je ka cika wannan kuɗin. Abin har sai ya kai ku zuwa kotu. Insha Allahu, saboda in case of zan yi ƙoƙari na ga muku bayani akan yadda ake case ya kai ku kotu, ku shigo da su Bybit ɗin, admin ɗinsu ciki su zo. Sai dai ba fata dai ake ba dai, to amma na san yanayi dai hakan zai iya faruwa. So amma dai ba a ma fatan haka. To wannan dai shine, na ga bidiyon ma ya tsayi. So sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.